Yana murna na harkar da shi, gani gani sai na kai na harkar da shi, ɗabin duk ya ɓaci shi ɗan ya jirgin shi. Allah ya saukar da aya cewa cikin Alƙur'ani cewa ومثل الشيطان قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. وكان عاقبة ما أنهما في النار خالدين فيها ذلك جزاء الظالمين. Ma'ana kai misali shedan ka ce ka kawo ce da mutum kuma ya kawo ce sai ce ni dai na kuɓuta tare da kai domin ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. Allah ce kuma ba kana yi wato wa makomatu su bin nan finna ya kan ce wuta su kuma su bin nan khalidi na fiya suna warawa a cikin ta. To wannan ne da za mu sami sakamakon azzalumai suka kawurce suka yi shirka da Allah. Daga na huɗu da suke yi ma wayar bayar sa shi ne wanzuwar yara ta hanyar samun ɗa na gari. Kwayi gari ka ce wannan faɗana ne kuma jini na ne yake da irin wannan bejin yake tosona. Wallahi kai da kanka ban san lokacin da aka ta alhamdulillah saboda ni'imar da Allah baka ya baka ɗan nagari mai biyayya a wurinka. Kirkan gobe lokacin da ka ta alhamdulillah Allah ya baka rigima ya baka ɗan nagari to wane ne Allah ya gama maka komai. Aka yi godiya baka san kai ba. To dan kawai na godiyan ka baka san kai ba, kaga ci wani godiyan Allah amma ba sai ɗanka ko kuma ɗanki domin biyayya shi ne za su ce na zai riƙa saka wani ciki ko da yaushe. Ka fita gida kana farin cikin shi, ba ga maka biyayya ba abin da za ka ce mishi. Kana biyayya a gashi za ka ce mishi wannan abu. To idan mai na maka biyayya yana tausayin ka, to ya ka yabe shi ka so shi. Dan bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma cewa an ta Allah fara shi ne zai Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cewa cikin suratul Ahqaf Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cewa amma da Allah faɗa shi ne a cikin suratul Ahqaf Allah faɗa cewa Allah faɗa cewa وصينا الإنسان بوالديه إحسانا وحسنا إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها حمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده بلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي أن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. والله سبحانه وتعالى قال براتة القرآن mai girma في سورة الإسراء وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Allah subhanahu wa ta'ala في سورة الدنيا على في سورة اللقمان cewa وبالوالدين إحسانا. To duk waɗannan ayoyin da suka gabata sun karanta suna nuni na bisa ga irin wale-wale da ɗawainiyar da iyaye suka yi da kai tun kana ƙarami aka girma. To kawai kenan wannan abin ya zama ɗabi'i zuwa na natural ga dukkanin kowane musulmi kuma mai biyayya ga iyayen shi, ba uwa kaɗai ba har da uba. Duba gudunmawar kowa a cikin su a wurin samuwarka. Dalilin da aka ci aka shi ne hanyar da aka samu mani ai ba ta hanyar uwa ba ce, ta hanyar uba ne. Cikin da ka zauna ba cikin uba ba ne, cikin uwa ce. To kuma kenan kowa da nashi gudunmawa, uwa ga nashi gudunmawa, sannan shi ma uba ga nashi gudunmawa, kowa ya yi nashi gudunmawa. To dalilin da aka taka shi ne akwai ɗan yanayi guda uku da jariri yake kasancewa a kwanaki 120, mene 120 lokacin da yake cikin mahaifiyarsa. Yanayi na farko shi ne nuɗu ma'ana fitan maniyin da ake samar da jariri da shi Ni mace sai su watsu, kuma ce ma'ul mar'ati, domin wasu malaman sun gaba cewa ita maniyin na mace ba a kiran shi maniyi, sai a kira shi bi ma'ul mar'ati, ma'ana ruwan mace. Haka wasu malamai suka zuwa cewa dan nake wannan manin ya da ruwan mace sai su watsu, in su watsu sai su ido in su dan kumfa kumfa, in ga ido dan kumfa kumfa, bayan tsawon kwana 7 sai a tattara su. A tattare da wannan mani akwai ƙwayoyi masu yawa burjik wanda ya kowane ƙwaya ɗaya za a iya halitta shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara za a halitta da shi zai shiga cikin mata, bai shiga sai a rufe shi. Haka za a bi suka shiga da iya kimi, haka in haka za a bi suka shiga, in haka za a uku ma suka shiga za a uku, wanda da Allah kaddara zai shiga sai ya shiga, da haka ya shiga sai a rufe shi. Na aka rufe shi bayan tsawon kwana 40, a ciki ma akwai mala'ika. Mala'ikan ma sai nan sai ya zo ya kwan na wani a zamani ya ce, ya Ubangiji, muhallaqatin an gairu muhallaqatin, ana wannan wai da a halice shi ko ba za a halice shi ba? Dan Allah ce wai in Allah ce muhallaqatin, mana za a halice shi, wani mala'ika to nan Allah amma Allah ce gairu muhallaqatin, mana ba za a halice shi ba. Sai wannan mani ya zama jini ya fito, tunda Allah ce ba za a halice shi ba sai fito. To bayan zama haka sai koma alƙatar, ma'ana wani santararren jini ne aka ba narkake ba da ƙwaƙwalwa ba. To kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa Qur'ani mai girma cikin suratul Alaq cewa walaqal insana min alaq, ma'ana mun halitta mutane ne da santararren jini ba narkake ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci suran da aka fara saukarwa a cikin Alƙur'ani mai girma da suratul Alaq. Ba da bace farkon suran aka fara saukarwa ba. A'a, suratul Alaq da aka fara saukarwa cikin duka Alƙur'ani ita aka fara saukarwa. Da bayan ma wannan sanarwar jinin, Allah subhanahu wa ta'ala ƙara wa mutum da kuma mudugwatan, ma'ana wani ɗan tsoka ne haka wanda bai kauci ka tone ka haɗe shi ba, shi kenan zai zama ɗan tsokan da ka tone ka haɗe shi ba. Daga can haka zai koma cikin kwanaki 40 cikin yanayi guda. To yanayi na farko shi ne zai koma, yanayi na farko shi ne ba fitar da suran jikin ɗan adam ba, kai da ciki da cinya da komai ya fito ba a yanayi na farko. Wannan gyaran da kake rayuwa ka fito da ka dinga mishi gogi, oh ashi a yanayin komai da oh ashi a yanayin ruwa da wani, oh a yanayin ruwa komai da komai. Wa amma ne bi kana mishi gogi ga kan shi, ana mishi gogon hannu yana da hannu, ana mishi gogon ciki yana ciki, ana mishi gogon ƙafa ne yana da ƙafa shi. Duka wani abin da bai da shi a yanayin bayan ba a yanayi na biyun nan, to kuma da aka jona abu duk inda aka ibo ƙasar mutum a nan mutum zai koma. Kamar da wani waƙi ya faɗa cewa waman kanat maniyatu bi ardin falaysa yamutu fi ardin suwaha. Ma'ana duk wanda mutuwar shi ta kasance a wani gari to ba zai taɓa mutuwa ba sai a nan garin da aka ibo ƙasar shi. Haka wannan malamin ya faɗa. Ana mutumin nan zai mutu inda aka ibo inda mutuwar shi kasance. To bayan haka, bayan wannan garin nashi zai mutu. To zan biya a musulunce shin yaushe ne ko ya ake a samu ɗa namiji ko kuma ya ta mace? Kuma ya ake yi ɗa ya zamo yana mai kama da babanshi kuma yana mai kama da maman shi ake yi? To Allah subhanahu wa ta'ala ya kance shi kuma ɗa namiji ga wanda ya so, kuma ba da ya mutu wanda ya so, kuma Allah ga dama ba da ɗa namiji da ya ga mutum a lokaci ɗaya duka ba da. To ɗa ku wani ko Allah ga dama mu wanke masa bakarara. Haka ce bakarara ana nufin wanda kwata-kwata ba ta haihuwa, a ta jima'i, a ta jima'i, a ta jima'i, ba za a samu ɗan ba. Allah ya ga dama ba Sai Allah dama ya ga dama a ce samun nan to bai ga dama ba a ce ba za a samu ba. Sai Allah ya ga dama ba da kan nan. Duk da haka wani malam cikin malaman Yahudawa ne ya tambayi Waki sallallahu alaihi wasallam cewa ya ake a samu ɗan miji ko kuma ɗaya ta mace? Na Waki sallallahu alaihi wasallam ce mishi, idan ala waliyyar rajuli waliyyar mar'ati ala kan idnillah, wa idan ala waliyyar mar'ati waliyyar rajuli unsa idnillah. Ana idan waliyin namiji ya zo a saman na mace, to ana za a iya za a samu namiji na izinin Allah. Ko Waki sallallahu alaihi wasallam, duk waliyin na mace ya zo a sama da wani miji, to ana za a iya za a sami ya zama ce izinin Allah, in ji Maki sallallahu alaihi wasallam. Ko Maki to wannan hadisin ne ma ƙwaya ɗaya da Maki sallallahu alaihi wasallam ce malamai suke ta tattauna albarkacin bakin su dalilan da zai sa mani namiji ya zo a sama ya tashi gawa ba a sami ɗan namiji da izinin Allah, kuma dalilin da zai sa mani namiji ya zo a sama ya tashi gawa ba a sami ɗan namiji da izinin Allah. To Dr. Abdulrahman Yahya ya kawo dalilai 10 da ya sa maniyin namiji ya zo a sama ya tashi gawa ba a sami ɗan namiji da izinin Allah. Na kuma dalilin da zai sa maniyin namiji ya zo a sama ya tashi gawa ba a sami ɗan namiji da izinin Allah. Wannan abubuwan ƙwaƙwalwa ya zo a cikin littafinsa Al-Mukhtasar al-Mufid fi Ta'did ya faɗa cewa idan mace to in mace tana so wani ta ba zama ta gaba wannan abu kyau. Don in tana so ta samu ta mace ta dinga ya can halib, ma'ana madara, da wanda ke da ma'ana madara, ana sa da wani ta zo a sama ya gadi na ma ba a sami ƴa ta mace ɗin nan Allah. Don wanda tana yin ta don tana karanta yin gishiri. Na biyu ya ce, na uku ce ita wacce tana karanta cin soyayyen kifi. Na biyu ya ce ita wacce tana karanta cin nama musamman ma mai gishiri. Na biyar ya ce ita mace tana karanta cin abubuwa masu kore-kore kamar su fruit, to ana sa rai da wani ta zai zo a sama idan ga namiji ya ga shiga ba ga ya ta mace ɗin nan Allah. In faɗa na jogo na shi idan mace tana karanta shan, idan mace tana karanta cin citta, ana sa rai da wani ta zai zo a sama ya ga shiga ba a sami ta mace ɗin nan Allah. Na bakwai ya ce idan mace tana karanta shan shayi da Lipton. Na takwas ta ce idan mace tana karanta, na takwas ta ce idan mace tana karanta, na mace tana karanta cin abu sha ko cin abubuwa masu tsami kamar su fruit ko kuma in ce kamar su lakasera da wannan abubuwan masu tsami dai, don tana karanta su, wani sa da wani da zai zo ya gaji kamar ba ga adam ta da izinin Allah. Ya ce na bakwai ko kuma in ce na tara shi na mutum na tara ya ce ya ya tafi wannan tsarin kafin sati 6, bugun ma da ƙari hakan zai sauwaƙe mata nauyin cikinta bayan ta san ba za ta yi nauyi ba. Ta gwamnati ta kanta za ta bar wannan tsarin ne kafin sati 6, ko kuma in ce za ta bar wannan tsarin ne bayan ta samu cikin ta bar wannan tsarin, in ji shi malam Dr. Abdulrahman da za ta bar tsarin bayan ta samu ciki. Ko ta kanta za ta zauna da kabiru, ma'ana dakto, don neman ƙarin shawara ko kuma wani bayani akan haka. To bayan kanta cikin kwanaki 40, wata 4 kenan, Allah subhanahu wa ta'ala da wajen mutuwar mala'ika da ya hura masa rai. Da mala'ika da hura masa rai. Bayan haka da aka tambaye Sa'id bin Musayyib cewa wai me yasa aka samu kwana 10 ne? Ya ce a hukunci ne ho mana za a hura wa jaririn na rai ne sai ta ka kawo kwana 10. To Allah subhanahu wa ta'ala mu idda wa zata yi kwali wa kiwa 4 ashhurin wa 10, mana wata 4 da kwana 10. Haka Allah mu idda mu ta cikin Alƙur'ani cikin suratul Baqara. To.
Bayan haka bayan kwana wayin da wata sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan wato mala'ika da ruwa masa rai, Allah ya muki da mala'ika da rubuta ayyukansa kaf duka tun daga fitowarsa har zuwa mutuwarsa. In an rubuta wannan aikin nan nashi kaf, sai a nannaɗe ta wannan takardar. Don aka nannaɗe ta ba za a ƙara komai ba, kuma za ta yi komai ba, za a washi ne yadda aka washi. To da aka tambayi Abdullahi bin Amr bin As ce, na rantse da wanda ai na ta hannunsa, ba wani ta samu wani labari na ba sai dan tana can wannan abu gaban sa ne sai ya same shi, kuma ba gaban sa ne wallahi ya ta samu wannan abu. Na Abdullahi bin Amr bin As ce kuma yadda wani sahabi wajen hadisi.
Addu'a za a yi ba ta azarci.
صلى على النبي المصطفى الكريم. Allah mu roƙo ka dan albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo wani fahimta da ganewa. Allah ka cikin iyayen, Allah ka cikin malaman da iyayen iyayen da malaman malaman, Allah ka cikin su, Allah ka gafarta musu. Allah ka cikin magabatan mu da yanda suka waƙa mu da yanda ba za su zo bayan mu, Allah ka cikin su. To da fatan wannan abin da na faɗa, wanda a nan suke da ikon yin aure to ya su yi auren su. Allah suna da ikon yin aure su je su auren su, in Allah ba su iko. To a nan dan dakata.